Wataƙila ka taɓa yi wa kanka tambaya, me yasa a duk lokacin da ka buɗe kafafen sadarwa na zamani sai ka ci karo da 'yan mata suna rawar iskanci? Mafi girman abin da suke juyawa a rawarsu shine ɗuwawunsu, sannan su dawo suna girgiza nonuwansu. Me yasa mafi yawan matan da suke rairaye suke yin wannan abin da na ambata? Me yasa ba su da wani guri da suke so a kalla sama da ɗuwawunsu sannan ƙirjinsu? Amsa anan shine saboda su ɗin shaiɗanu ne, suna so su nuna wa mutane duniya cewa su shaiɗanu ne. Saboda ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace in ta taho tana tahowa a cikin surar shaiɗan, tana juyawa a cikin surar shaiɗan. Malamai suka ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, idan mace ta taho shaiɗan yana hawa kan nonuwan ta ya riƙa ƙawata mutum, yana kiransa zuwa ga shaiɗanci. Idan ta juya baya sai ya koma ya hau kan mazaunanta ya riƙa ƙawata mutum, yana mai kiran mutum zuwa ga alfasha. Wannan fa wacce bata aikata komai bace, tafiyar ta take, wataƙila ma bata san hakan tana faruwa ba. Yaya kuma wacce ta fito domin hakan take girgiza ƙirjinta tana jujjuya ɗuwawunta domin a kalla? Babu shakka wannan ita ce shaiɗaniya, kuma tana so ta nuna duniya cewa ita ɗin shaiɗaniya ce. Muna cikin wani zamani wanda bayyana alfasha irin wannan da makamantan haka ya zama abin ado a wajen wasu da yawa daga cikin mutane. Sai dai ku sani, ado ba komai bane face alama ce. Babu komai face na da alama. Bayyana ado a titi da mata suke yi, bayyana tsiraici da yawa daga cikin fitsararrun mata suke yi, suna nuna alamun cewa su 'yan wuta ne, domin komai yana da alama. Alamar mata 'yan wuta shine ka ga mace ba ta jin kunyar ta juya wasu sassa na jikinta don wasu su kalla. Sannan kuma duk macen da take haka wallahi mazinaciya ce, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana macen da za ta sa turare ta fito ta gifta mutane, tana yawo a titi maza suna jin ƙanshin jikinta, wannan mazinaciya ce. Turare fa kawai ta sa. Yaya kuma wacce take juya gaban jikinta a gaban kwalbar waya, mutane suna kalla suna sha'awarta? Duk wata ƙwayar idaniya da ta kalla, duk wani harshe da ya sambatu ta dalilin kallon wannan jiki da aka girgiza, to ana rubuta mai aikata wannan abin alhakin zina. Da wannan ne nake cewa karuwai suna da yawa a wannan zamanin, ba za a tantance su ba sai ranar gobe alkiyama za a zo da su jama'a jama'a daga cikin mata 'yan TikTok da sauran mataye waɗanda suke a zahiri suke aikata ayyukan alfasha makamantan haka. Tsohuwar al'ada ce da mata 'yan wuta suka shahara suna yi a wannan duniyar shine lokacin biki, sai adan da bai halatta su yi wa wani ba sai mijinsu. Su taru ana rawar iskanci, ana gwatsa-gwatse, ana yin abin da Allah Ubangiji zai yi fushi da mai aikatawa, ana yin abin da zai iya janyo wa mutane tsinuwar Allah baki ɗaya. Amma kuma babu wani dattijo mai farfara da zai iya hanawa, babu wani jami'i na hukuma da zai iya dakatarwa. Zuwan hukumar Hizba a wasu jihohi irin su Kano ya taimaka sosai wajen rage irin waɗannan ayyukan ɓanna. Ina ma sauran jihohi su ɗauka, ina ma ɗaiɗaikun mutane kowa ya aikin Hizba ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen daƙilar da irin waɗannan ayyukan na rashin arziki. Saboda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta cewa halakar mutane tana cikin bayyana alfasha. Babu wata al'umma da alfasha za ta bayyana a cikinsu face sharri ya yawaita a cikin wannan al'umma ɗin. Cikin wani yanki na bidiyo, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi magana game da irin waɗannan ayyuka na fitsara da rashin kyautawa na bayyana alfasha a cikin al'umma, wanda hakan yana iya janyo wa mutane fashin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allah mata su zo su yi rawa da duwawu su nuna wa duniya. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Wanda ya kalli zamaninmu zai sha mamaki, abubuwan ƙi ga su nan, saboda muna fama da rashin lafiya masu haɗari. Wani rashin lafiya ne? Wannan rashin lafiya shine rashin lafiya na bayyana sabo. Ba kaɗai sabon Allah ba, wanda ya shiga ɗaki ya sha giya da wanda ya zo ya kafa wajen shan giya a waje ba ɗaya suke ba a wurin Allah. Wato girman zunubinsu kamar nisan sama da ƙasa ne. Allah yana fushi da mai shan giyan nan a fili, saboda yana shan giya, yana koyar da shan giya, kuma yana nuna wa Allah galatsi, yana wa Allah rashin kunya. Wanda ya ɓoye ya sha giya alama ce yana da imani, domin alhaya'u minal imani, kunya na daga imani. Yana gudun kada sirikinsa mai auren yashi ga yana shan giya, kada wanda shi yake auro yarsa ya auro ya aurensa ya ga yana shan giya, yana kunya kada mutane su ga yana shan giya. Duk wanda ya ɓoye ya yi lalata alama ce yana da sauran imani tunda yake ɓoyewa. Wanda ya iskance fa ya zama gago sosai, ya zama wani irin ƙwaro a wurin iskanci, sai idan hannun mace suna yawo a gari ana kallon su, yana gwada wa mutane ya kawo ƙarfi ya isa, shine ɗan iskan 'yan iska. Haka yake gwadawa a cikin 'yan iska, shine ɗan iskan 'yan iska. Allah ba a mai haka, jim kaɗan sai ya mai da mutum gurgu. A ce ɗazu fa yake nan, yanzu kuma an yi haɗari za a yanke mai ƙafafuwa.
Ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Idan ma ya ƙyale ka, to wallahi ka sani talala ne mai kamar saki. Amma wanda ka ga yana yi yana ɓoyewa, to yau da gobe ana wa'azi bari zai yi. Duk wanda ka ga yana ɓoyewa yana sabo, yana ɓoyewa baya so a gan shi, ba ta so a ganta tana sabo, akwai sauran imani tare da shi. Bayyana sabo bala'i ne, Allah ta'ala ya tsare mu. Domin bayyana sabo alama ce ta sharri ya shigo cikin al'umma, alama ce ta sharri cikin al'umma, musamman idan abin ya bayyana aka rasa wanda za su ce a bari, wai a rasa wanda za su fito su ce a bari. Kowa yana tsoron kada ya ce a bari ya yi baƙin jini. In ko kuna tsoron baƙin jini, za ku ga abin da ba ku so a cikin garinku. Allah ta'ala cikin suratul Nisa aya ta 148 Allah ya ce a gaya mana, la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i. Allah baya so ya ga ana bayyana me laifi. Allah baya son ana bayyana laifi. Min alƙauli, a zo ana maganganu da ba su dace ba, maganganu na batsa. Idan wata ta sako magana.
To sai dai akwai wani abun duba. Mutane da yawa sukan fake da cewar laifi mafi girma shine mutum ya riƙa yin ɓanna a fili. Don haka mutum tun da ya shiga ɗaki ya kulle ba mai ganin sa, shikenan wannan laifin da ya sha. Ba haka ba ne ba. Wannan shi ma akwai uquba, sai dai kawai uƙubar waccan ta fi muni ne. Sannan kuma a yanayin da muke ciki a yanzu akwai laifuffukan da a ɓoye mutum zai yi su amma daidai suke da mutum ya yi su a bayyane. Misali, ire-iren waɗannan shashashan zaurawa da karuwai da wasu watsatsun 'yan mata waɗanda ke hawa kafafen sadarwa na zamani suna yin rawar iskanci, suna nuna tsiraici, ko da a ɗaki ta shiga ta rufe, to daidai yake da ta yi a fili. To ya za a yi ma a ce daidai? Kawai a fili ne, domin kuwa ta buɗe kowace irin ƙofa da mutanen duniya gabaki ɗaya za su iya ganinta yayin da take gudanar da wannan abin. Ba ma iya mutane a wannan lokacin da take yi ba, a'a, har bayan in ta gama mutane za su ci gaba da kalla daga nan har zuwa wanzuwar social media ko wanzuwar wannan bidiyon akan kafafen sadarwa na zamani. Wani zai tura wani, wani zai tura wani, wani zai ci karo da abin ba tare da an tura masa ko ya niyyar gani ba. Duka za a ci gaba da rubuta mata alhaki, tsinuwar mala'iku na ci gaba da binta har zuwa ƙarshen lokacin da wannan bidiyo da ta sake zai daina yawo a yanar gizo. To kaga kenan wannan shi ma bayyana ɓanna ne. Haka mutum ya shiga ɗaki ya je ya buɗe waya yana bibiyar shafuffukan da ake irin waɗannan abubuwan na rashin arziki, shi ma zai samu wani kaso na fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai mamaki mutum ya riƙa jin tsoron mutane baya jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wani labari wanda yake da jan hankali, wani bawan Allah ya shiga ɗaki ya rufe ko'ina, ya buɗe wayarsa ya fara kallon fina-finan batsa. Ya tabbatar da cewa babu mai ganinsa, ya manta cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga samansa yana kallonsa. A bisa dama ɗabi'ar masu zunubi duk lokacin da za su yi, sukan toshe kowace ƙofa da ɗan adam zai iya ganin su ne, sannan za su sanya tsaro a duk inda suke tunanin matsala za ta iya bujuro musu. Amma ba su da yanda za su iya toshe ƙofar da Ubangiji yake kallon su daga sama. Hakan ce ta sa ma kwata-kwata shaiɗan baya barin su su waiwayi hakan. Mutum gani yake yi kawai ya ci bilis. To haka wannan mutumin ya aikata bayan ya rufe ko'ina a cikin ɗakinsa, ya fara kallon wannan fina-finan batsa, sai ya ji wani irin sauti kamar an kira shi, murya ya ji, muryar ɗan adam. Dandanan ya sauri ya ɓoye waya ɗin, ya kashe ya ɓoye don kada a ga me yake aikatawa. Yana rawar jiki ya je buɗe ƙofa. Buɗewar da zai kawai sai ga mage. Ashe mage ce ta yi wannan sautin, amma shi a kunnensa fa muryar ɗan adam ya ji, sauti ya ji, kuma ya razana sosai. Abin tambaya a nan shine, me yasa yake jin tsoron mutane a irin wannan daraja ba jin tsoron Allah subhanahu wataala? Sannan wannan magen wace irin mage ce? Ga dukkan alamu Ubangiji subhanahu wataala ne ya jarrabe shi domin ya yi masa wa'azi, ya nuna masa cewa akwai mai kallonsa. Bai kamata ya riƙa jin tsoron abin halitta wanda bai fi mage daraja a wajen Allah ba, sai in ya ji tsoron Allah. Shi kuma bai ji tsoron Allah ba, ya tafi yana jin tsoron wani abu can a gefe wanda shi ma ba zai samu wata daraja da ta ɗara ta dabba ba har sai ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wataƙila wannan ne dalilin da yasa aka jarrabe shi da wannan batun. Da wannan nake kira ga 'yan uwa masu lumfashi, Allah kuma yana irge musu lumfashi, waɗanda ke takawa da ƙafafuwansu wata rana kuma za a binne su a ƙarƙashin ƙasa. Waɗanda ke riƙe da wayoyin hannu a yanzu haka suna sauraron wannan shiri da nake gabatarwa, wata rana za su tafi kabarinsu, za su bar wayar a gida wani ya gada. Ina jan hankalin.
Mu gabaki ɗaya da mu ji tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala a duk inda muke, mu iya bakin ƙoƙarin mu, mu nisanci abin da baya so, domin Ubangiji mai tsananin ukuba ne ga wanda ya saba masa a duk lokacin da Allah ya kama shi. Ina mana nasiha da mu lazamci mun shafuffuka da ake wa'azuzzuka da karatun Alkur'ani da dukkan wasu shirye-shirye masu amfani. Idan mun ci karo da ire-iren waɗannan abubuwa na shaidanci da fitsara, mu yi ƙoƙari mu kauce musu, mu nemi gafara Allah subhanahu wata'ala daga abin da idan mu ya faɗa kai ba tare da niyyar mu ba. Amma mu riƙa bibiya muna kalla muna jin daɗi, hakan yana ƙara gurɓata mana zuciya ne, kuma yana ƙara nisanta mu da Allah, yana ƙara gayyato mana fushin Allah subhanahu wataala, yana ƙara jajibo mana shaidanu a cikin lamarin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mai shirye da bawa da ya shirye da zakatan mu gaba ɗaya, ya kame hannayen mu daga duk abin da baya so, ya jagorance mu zuwa ga dukkan abin da yake so ya yarda da shi. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.